Titiɓiri ƙauren mata. Bahaushe ya ce daɗi na da gobe saurin zuwa, kuma ya ce ramin ƙarya ƙarre ne. Kwanan nan lokacin da za a yi zama da ni, ba abin da bai faɗa ba ko? A yi kaza, a matsayin shi ya nuna littafi, to yanzu duk an yi an gama. Shi yanzu an ce ya zo ya nuna, duk ya firgita. Sun zo sun ce su ba za su zauna ba, su sai da ka'ida kaza, su kaza, su kaza. Ka taɓa jin mai gaskiya an ce zo ya nuna gaskiya ce sai da ka'ida? Lokacin da zaka faɗa ka'ida ka sa wa mutane ka faɗa? Sai lokacin da zaka nuna musu kai zaka sa musu ka'ida? To da wannan kaɗai ya isa duk mai hankali ya gane tafiyar sunna ba irin ta wa'yancan bace. Ita sunna gaskiya da gaskiya ce, malam ya sai malam. An yi muƙabala da Malam Jafar a gidan sarki, sai da ya zama su suke ɓoye kaset ɗin. Shi kuma ya fito ya faɗa, ya ce an yi. Kuma an isa a fito da kasunan a danna a gani, amma aka ƙi. Ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. In Malam Jafar ya san bai yi abin kirki ba, zai so a danna kaset? An yi muƙabala da Malam Albani a fadan mai martaba Sarkin Zaria, marigayi Sarkin Zazzau Shehu. Ba a ga kaset ɗin ba? Lokacin da Albani zai je ya kafa sharuɗa. Kwanan nan Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz. Shi ranar da takardar ta fito ma ya zo wajen karatu ya ɗaga ta ya ce muƙabala ta tabbata. Sai gwamnati ce da kanta ta ce ta fasa. Ni lokacin da aka turo min da tawa takardar, na zo na ce akwai wani sharaɗi? Wallahi ba wanda muka gaya wace aka yi kar mu gaya wa kowa. Kawai mu je. Muka kama hanya muka je. Aka ce kar a sa layi. Muka ce mun yadda. Sai da gwamnati ta fara sakan nata muka saki namu. Ba wani sharaɗi da muka sa wa kowa. Ai mai abin faɗa baya faɗa. Ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. Daka in ka isa, in ka isa, kawai ka ce sami'na wa ata'na, muna jiran rana. Amma wai yanzu ƙungiya kaza ta 'yancin ɗan adam ta fito, ƙungiya, wai yanzu ya san wai dokar ƙasa ta ba shi dama, don haka in bai je ba ba laifi. Dokar ƙasar ta baka dama ka zagi mutane, amma bata ba da damar a tsiye ka kuma a ji hujjarka ba. Wannan wace iriyar dokar ƙasa ce? Ƙarya kake yi. Ya yarda da dokar ƙasa, amma bai yarda da maganganun Annabi ba. Zai yi biyayya ga dokar ƙasa, amma ba zai bi maganganun Annabi ba. To daman alkawarin Allah ne, duk maƙaryaci ba inda zai je sai Allah ya tona shi. Ya rage wa kai wanda kake tsammanin da gaske yake, to ka gane inda gasken yake. Ko matsafan Fir'auna da aka ce a zo a yi ɗaƙuri, tahowa suka yi. Sai a ƙarshe da suka ga gaskiya kuma wasu suka yi saranda daga ciki. Amma kai ka ce ka taki gaskiya kuma ka rinka zille-zille, kai ba za ka je ba, kai sai da sharaɗin kaza. Ni kaɗai ne na tsaya a gaban waɗanda suka ci tsaye ni, su 11 ne. Amma kai ka ce wai in an zo da mutum uku sai kai ma ka zo da uku, in an zo da huɗu sai a'a, in za ka zo da wanda zai riƙe maka littattafai madalla. Amma abin da ka faɗa shi wanda za ka zo da shi ɗin shi ya faɗa? Ai wala taziru waziratun wizra ukhra. Ba su suka faɗa ba, kai ka faɗa. In ka san kana da hujja ka faɗa, dan me sai an zo an taimake ka? In taimako ne na a buɗe littafi za a taimake ka, wa zai hana? Abin da aka ce mana mu lokacin da za a yi zama, ka zo da mutum uku 'yan rakiya. Na ce na yarda, akwai 'yan social media na su zo, mai buɗe min littafi ya zo, aboki ɗaya wanda zai riƙo mana jaka ya zo, haka muka shiga. Amma ba mu kafa sharaɗin tun da su kaza ba ne, to dan ba ne? Kokawa ce? Ai ba dan ba ne, ba kokawa ba ce. To da haka dai wanda yake da rabon gane daidai da gaskiya, Allah yana ta walƙiya ne ana nunawa. Kai da kace za ka yi mana ritaya a studio, yanzu kuma gashi za mu gaba gaba da gaba, ba sai ta fi sauƙi ba ritayar? Ai inda babu ƙasa nan ake gaddamar kokawa. Ita sunna ta da hankalin maƙaryaci ce, billahi lazi. Wallahi ka kiyaye gamuwa da 'yan izala, gamuwar ba ta da kyau in dai a hujja ce.
Wallahi in dai a hujja ce, ka kiyaye mu, ba alfahari muke yi ba, tahaddusan ne bi ni'matillahi. Haka manhajin yake. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Tafarkin manzon Allah tafarki ne na hujja, babu hayaniya, babu harguwa, babu tashin hankali. To sannan abun kunya na wasu sufaye yana daɗa fitowa. Ai mu muna tare da shi, abun nufi kada a ce za a hana shi da ƙarfin tuwo. Wa ya ce zai hana shi da ƙarfin tuwo? Inda ƙarfin tuwo ne sai a ce ya naɗo zaransa a fito kis gadi ai dambe. Wa ya ce maka dambe za a yi? Hujja ce. Amma su sun san karan ne, don su mun sha karawa da su, ba sa ji da daɗi. Wai suna so su bashi mafaka. Kaico, kaico. Bahaushe ce maganin ƙarya hallara, hallara. Da haka abin da muke cewa da kai titiɓiri, in ka haifi ta fuskar hujja cikin uwarka, a haɗu a gidan gwamnatin Katsina. Ranar da duk gwamnati ta ba da sanarwa, in ka isa a haɗu. Amma magana za ka je ka karɓo ta court order, za ka yi kaza, za ka yi kaza, a'a. Amnesty za ta kare ka, a'a. Wannan ya nuna muku ba addini yake yi ba, tamore yake yi. Shiga ɗaki yake a kafa masa kamara, ya ci tuwonsa, ya masa karo, ya ta shiririta, ya ta shiririta. Amma wallahi in gaskiya kake, ka zo a haɗu. A ranar za ka gane shayi ruwa ne. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Allah ka taimaki addininka, ka taimaki littafinka, ka taimaki sunnar annabinka, ka taimaki bayinka na gari. Yana daga cikin abin da ya ta faranta min rai, wallahi lokacin da ake gab da za a zauna da ni, Ahlus sunna kusan kaso 75 cikin 100, duk wanda ya bugo min waya a ƙarshe sai su ce Allah ya taimaki gaskiya. Ba sa cewa Allah ya taimake ka. Wannan mu tafarkin mu kenan. Allah ka taimaki wa gaskiya. Sau da dama malamanmu suna faɗa, Allah in mu ne akan daidai ka taimake mu, in su ne akan daidai ka taimake su, in namu ne daidai ka taimake shi, in nasu ne daidai ka taimake su. Allah in namu ne ba daidai ba ka rusa shi, in nasu ne ba daidai ba ka rusa shi. In sun isa su yi irin wannan addu'a. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.